Yau akan gado nan da babana ya ajiye min, su kawunaye sun ƙi su ban gado ɗin. Babana mai kuɗi ne kuma yana da arziki sosai. So shekara 10 da mamana ta haife ni, na iso shekara 15, sai babana ya rasu. Sai su kawunaye na suka ɗeba duka abubuwan babana, wai ai ba za su bani ba. Amma dai kafin nan ina zama da su. Na yi zama da su tun shekara 15 can har na kai shekara 22. Sai na ce musu yanzu tun da na kai shekara 22, gado nan da babana ya ajiye min, ya bar min, yanzu ina son gado ɗin. Ai su kawunaye na sun ce ai ba za su ban ba, ni na mace ne, ba za su iya ban rabiyan gado ɗin ba. Har na je na nema lawyer. Na je na nema lawyer, ina ma lawyer nan magana, har ina kiran shi, lawyer ɗin kuma baya son picking call na. Lawyer ɗin baya picking call na ma kwata-kwata yanzu. Gado na ɗin, su kawunaye na babana ɗin sun ƙi su ban gado ɗin. Mutane da suna aiki a ƙarƙashin babana time da yana nan ma, yanzu mutanen duka sun gudu sun tafi. Ba wanda na aiki ma babana kuma mutanen da da mun san su suna zuwa wurin babanmu. Don yanzu ba mu da kuɗi, don kawunayen babana sun ɗeba kuɗin, ba masu zuwan gidanmu, ba masu zuwan gaisuwa, ba masu zuwan kome. Ina ta bin kawunayenmu su ban gado nan da babana ya bar min, sun ƙi, sun ce ba za su ban ba. Har na je na nema lawyer, ina kiran lawyer nan ya zo ya taimake ni. Lawyer ɗin ma baya ma picking call na, ina kira shi baya ɗaga call ɗin. So yanzu na kawo kuka na ma mutane, ku taimake ni, dukiyan da babana ya bar min, gado da babana ya bar min. Su kawunaye sun ce ba za su ban ba. Wai don ni na mace, in ni na mace ne ba za su iya su ban gado nan da babana ya ajiye min ba. Ina kuka muku, ku taimake ni. Ban da kome, ba abun da suka ba ma mamana. Ina son gadon da babana ya ajiye min da sunana a kai. Ina son su ban gado ɗin. Shekara na 22,